Gwamnatin jihar Kaduna tare da haɗin gwiwar gidauniyar tallafawa ƙananan yara ta UNICEF sun jaddada buƙatar ƙarfafa tsarin kariya a fannin ilimi da walwala na yara a faɗin jihar. Sun bayyana wannan matsaya ne a yayin bikin ranar yara ta duniya wanda aka gudanar a harabar ma'aikatar da ke jihar Kaduna. Taken bikin dai na bana shine rana ta haƙƙi, na wani ɓangare na ranar ayyuka ta duniya da hukumar ta gidauniyar tallafawa ƙananan yara ta UNICEF ke gudanarwa domin tunawa da amincewa da yarjejeniyar kare haƙƙin yara. Wakilinmu Ahmad Hassan Ahmad na ɗauke da ci gaban rahoton.
Da take jawabi a wurin taron, shugaban ofishin UNICEF reshen jihar Kaduna, Dr. Yerida Birkila, ta ce bikin bana ya zo a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubale da barazana ga haƙƙin yara sakamakon ƙaruwar rashin tsaro, sauyin yanayi da kuma ƙarancin albarkatu. A nata jawabin, kwamishinar harkokin mata da ci gaban al'umma ta jihar Kaduna, Hajiya Rabi Salisu, ta ce gwamnatin jihar Kaduna na iya ƙoƙarinta wajen kare haƙƙin yara. Ta kuma ƙara da cewa ranar yara ta duniya na bayar da dama ta sake jajircewa wajen gina al'umma inda kowane yaro zai samu damar rayuwa, bunƙasa, koyon ilimi da kuma bayyana ra'ayinsa.
Wannan rana ta duniya da ake bikin yara lokaci ne da ba za mu manta a matsayinmu na gwamnati halin da yara suke ciki a jihar Kaduna, musamman aka yi maganan tu'anniti ko cin zarafi. To za ka ga cewa a da ana kai masu aikata laifi kotu, sai a shekara 3, 4, 5 ba yanke ma mutum ɗaya hukunci ba. Ƙarƙashin gwamnatin Malam Uba Sani, yanzu mun samu daga shekaran 2024 zuwa shekaran 2025 watan 5 mun samu judgment guda 27 wanda ya shafi ɓangaren laifuffuka, capital offense, watan kama daga fyaɗe da cin zarafin yara, wanda a baya ba mu cika samun haka ba. To za mu kira wannan babban nasara. Masu saka hannun jari kamar su UNICEF da sauransu suna jin daɗin zuwa Kaduna domin muna da policy kuma muna implementing. Watan policy shine kamar ƙudurrurruka, kuma muna aiwatar da ƙudurarrukan a jihar Kaduna. Wannan shi yasa zaka ga kowane partner yana son zuwa Kaduna ya aiki da mu.
Haka zalika, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna, Ahmed Maiyaki, ya jaddada mahimmancin fadakar da yara da sahihan bayanai game da haƙoƙinsu, yana kuma gargaɗi kan yaɗa bayanai da ba su da tushe ga ɗaliban makaranta.
Cikin tabbatar da wannan, wato wannan haƙƙi na yaro, na yara, shi ya sa gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin mai girma gwamna a ƙoƙarinta na tabbatar da tsaro a tsarin Kaduna Peace Model aka ƙwato makarantu guda sama da 500, wanda a yanzu haka yara suna zuwa makaranta a ƙauyuka da birane. Shi karatu a wurin mai girma gwamna ba wai wani abu ba ne na alfarma, abu ne da ya zama wajibi, ya zama haƙƙi na yaro. Kuma haka ake tafiya wurin tabbatar da cewa wato haƙƙin yara an kula da shi, an bayar da shi, domin kowane yaro da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi ya samu abin da ya dace na tagomashi domin shi ma ya girma ya zama wani abu a rayuwa. Shi yasa a yanzu haka kusan yara guda 300,000 an raba su daga gararan ba a titi ko da yawon bara ko wani abu da bai kamaci yaro ba.
Makarantun da suka halarci taron sun hada da makarantar firamare ta Sheikh Gumi, makarantar gidajen marayu da makarantar yaran sojoji da dai sauransu.
Education is one of the most important of our life. This special day that will surely last. So let's celebrate with joy and cheer.
Daga cikin abubuwan da suka gudana a taron akwai kaɗe-kaɗe da raye-raye da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad, labaran DITV.
Biyo bayan fushin da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi game da batun sace 'yan mata guda 25 daga makarantar 'yan mata ta gwamnati da ke Maga a karamar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi, tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, Sanata Yahaya Abdullahi, ya yaba da matakin da majalisar ta ɗauka na kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ya gaggauta ɗaukan ƙarin sojoji akalla 100,000 domin ƙara ƙarfafawa rundunar sojin Najeriya wadda ke fama da ƙarancin ma'aikata.